Kisa ko Makirci kashi na uku, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi da ke karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Ya ce, "Kina tunanin zani wajen wata ne?" Ta ce, "Ban fahimta ba mai." Ya ce, "Salma, ba zan iya zuwa wajen Fauziya ba." Ta yi rauro da ido ta ce, "Haba baby na, mai kake faɗa haka? Kar ka manta da su kama Hajiya alƙawari, kuma ni ban san ka da karya alƙawari ba, kuma in baka je ba ni ma ba zan ji daɗi ba, sannan ita Fauziya din za ta ci wani iri. Please mai, mu je in raka kan mota ka tafi." Yayi hugging ɗinta tare da faɗin, "I love you Salma, you are my happiness." Ta yi ɗan murmushi tare da faɗin, "I love you too mai." Ta ɗan ja baya da ka riƙon da ya mata, ta ce, "Sai ka dawo." Ya fita tare da faɗin, "Okay." Ta ba hanyar da ya bi ya fita da ya bi ta da kallo, idan ta ya ciko da kwalla mai zafi. Yanzu Mahmud taɗi zai je wajen wata macen wadda za ta shigo a matsayin kishiyata? Lokaci ɗaya ta cire abin a ranta tare da faɗin, "Allah ka ban juriya da haƙuri." Fauziya an ci kwalliya, ta yi kyau sosai, dan ita ma Fauziya ba a baya ba wajen kyau, sai dai masu iya magana sun ce kyan hali ya fi kyan sura da fuska. Babu amfanin kyau in dai babu tarbiyya. Tana ta sakin tsaki. Hajiya Zaliya da ke gefe tana faɗin, "Ki ƙara haƙuri, Fauziya zai zo. Ni dai ina fatan kin yi amfani da wannan turaren ko?" Ta ce, "Eh, na yi, sai yasa kika ga ina ta wannan takaicin kare ki zuwa." Hajiya Zaliya ta ce, "Bari in kira Binta in ji." Kafin ta ɗau waya sai ko gashi ya yi sallama ya shigo cikin murna. Fauziya ta tashi ta yi waje da sauri ta ce, "La Mahmud, har ka iso? Wallahi tun ɗazu nake jiran ka, mu koma motar ka mana." Ya yi tsaki cikin takaici, wai Fauziya ce matar da zai aura? Kai, Allah ya wadan naka ya lalace. Bai kula ta ba, ya yi ɗakin Hajiya Saliha da ta buɗe kunne ta ji abin da yake faruwa. Ya shiga da sallama, ya ta amsa cikin fara'arta tare da faɗin, "Sani da zuwa." Ya gaida ta, ta amsa tare da faɗin ya ta faɗin, "Ya iyali?" Ya ce, "Suna lafiya." Ta ce, "In gaida ku." Fauziya da ta kumbura ta leƙo tare da faɗin, "Ba ma amsawa." Ta yi tsaki. Hajiya Zaliya ta ce, "Ke kina da hankali kuwa Fauziya? Anya kanki ɗaya?" Ta turo baki tana yan kunkune. Ganin haka ya zaro kuɗi wanda bai san ko nawa ba ne ya ce, "Ga wannan, ni zan koma." Hajiya Zaliya ta washe baki tare da faɗin, "Har da ɗawainiya, to mun gode, dan Allah ka yi haƙuri da halin wannan yarinyar, ka san yarinya ce." Ya ce, "Babu komai." Ya fita. Ganin ya fita ta bi bayan shi da sauri, amma yana shiga mota ya ce direba ya ja suka wuce. Dan ta koma ciki, "Lalle Mahmud, sai na tashi tsaye sosai a kanka, wallahi sai ka yi da na sani." Ta shiga gida tana kuka. Hajiya Zaliya ta shiga tambaya, "Lafiya kike kuka?" Ta ce, "Ni Mahmud sai wulaƙanta." Dan Hajiya Zaliya ta ce, "To ai ke ma da kanki, in bar da abinki ke da ba son ki yake ba, me ya kai ki ki yi mishi rashin kunya? Ai sai ki bari sai mun same shi a hannu kafin ki yi mai komai, kuma kin san ko da mun mallake shi dole sai kin hada da biyayya kafin aikin zai yi tasiri." Fauziya ta taba baki ta ce, "Ba dai ni ba, sai dai shi ya min wallahi." Ta tashi, "Ni na fita, sai gobe zan dawo." Ta ce, "To a dawo lafiya." Mahmud yana mota yana bakin cikin wannan auren da ake son yi mishi. Shi bai ki ƙara aure ba, amma wacce aka bashi ne yake ganin ba a yi mishi adalci ba. Gashi kuma auren zumunci. Yayi ɗan tsaki tare da faɗin, "Allah ka zaɓa min mafi alkhairi." Biki ya rage saura kwana 2, amarya tana ta shan magani kala-kala dan so take ta nuna ma Mahmud ita ma ba a baya ba. Ƙawayenta sun cika gidansu, komai na ci da na sha. Hajiya Binta ta bayar da kwangila ana kai musu, har wanda za a ci ran ɗaurin aure. Fauziya sai cika take tana fasiwa cikin ƙawayenta, yayin da suke ganin ta yi sa'a babba, domin samun namiji kamar Mahmud ba abu ba ne mai sauƙi. Yaro mai tashi ga naira, kaf garin babu wanda bai san shi ba, ba ma garin ba kawai, kaf ƙasan zance babu inda sunan shi bai je ba. Yayin da wasu daga cikin ƙawayen Fauziya din suke ganin Mahmud bai dace da ita ba dan ya fi ƙarfinta, sun dai ja bakin su sun yi shiru suna dangwalan arziki. Mahmud ya musamman akwati set 12 ya ce na fitan biki. Ta amsa tana ta godiya tare da mai addu'a. Nan ta ce, "Ya amarya ita ma dai ko?" Dan ta san halin kayanta. Ya ce, "A'a, mama ta mata." Nan Salma ta ce bata yarda ba, shi ma ya kamata ya kai nashi. Ya ce, "Na mama ya isa, babu abin da zai kuma yi." Ta ce, "To shikenan, ni zan ɗauki shida, kai ka kai mata shida. Ki ma daina bata bakinki dan babu abin da zaki ɗauka, wallahi duka amarya za a kai ma." Nan duka suka waiga. Salma ta ce, "Sannu da zuwa mama." Ta ce, "Tallaye min shiru makira, kai kuma sannu shanyayye, ka kyauta, wannan shine adalcin, to wallahi baka isa ba, duka za a kai ma Fauziya." Ya ce, "Haba mama, ita Salma fa." Ta daka mai tsawa.
Kai Mahmud, ka shiga hankalinka, wallahi tun kafin in ci maka mutunci na ga wuyanka ya yi kauri. Ina faɗa kana faɗa, to baka isa ba, ni ce mai iko da kai kuma yanzu zan nuna maka iko. Ina son ka saki Salma in dai ni ce na haife ka. Ai tuni ya faɗi ƙasa da giyoyin shi yana hawaye kamar wani ƙaramin yaro wanda bai ma san yana yi ba. Salma ko gaba ɗaya komai nata ya tsaya, komai ta kasa haɗewa saboda firgita da kalaman Hajiya Binta. Ta kalli Mahmud cikin fushi ta ce, ba da kai nake ba, amma ganin halin da ɗan nata ya shiga ya sa ta ji wani iri, domin duk duniya ba ta da kamar shi, kuma ita da kanta ta san yana mata biyayya, tabbas idan ta matsa mishi zai iya shiga wani hali. Ta kalli Salma, ji take kamar ta kashe ta dan haushin yarinyar nan. Na rasa wani kalan asiri ta Mahmud da baya ganin kowa sai ita. Mahmud din ne ya katse mata tunani da faɗin, mama, zan yi duk abin da kika ce, bana fata Allah ya nuna min ranar da zan yi miki gardama a rayuwa na. Tabbas Salma ita ce macen da nake so kuma nake son in rayu da ita. Rabuwana da ita kamar barazana ne da rayuwana. Wallahi in dai na rabu da Salma zan iya shiga cikin wani hali. Hajiya Bin ta san tabbas abin da ya faɗa hakan ne, dan ta san akan wannan makiran Salma zai iya shiga kowane hali. Ta ce, dakata Mahmud, na ji wannan karan zan haƙura, amma ka sani duk ranar da ka nuna ma Fauziya rashin adalci akan Salma sai ka rabu da ita, wallahi ka ji na rantse. Tun yanzu ya kamata ka san Fauziya ma a ranka, in banda abin yaro wake kin nashi ya so bare. Fauziya yar uwarka ce, in ma abun za ka yi sai nata yafi yawa saboda yan uwantaka, amma kai na ga baka san haka ba, to tun yanzu ka daidaita sawunka, kar in ji kar in gani. Maza ka kwashe akwatin ka kai ma Fauziya yanzu. Ya amsa da to tare da faɗin, na gode mama. Ta ce, ni zan tafi. Salma ta ce, ki gaida gida. Mama ta sakar mata harara tare da faɗin, idan ina magana da ɗana ki daina sa baki. Salma ta ja baki ta tsuke tare da yin ƙasa da kai, ta yi tsaki ta fita, shi ma ya bi ta. Nan Salma ta saki kukan da take ɓoyewa tare da faɗin, wannan wani irin rayuwa ne, dan mijina ya nuna min so sai dangin shi su tsane ni? Shin laifi ne dan ya so ni a matsayina na matar shi? Na rasa mai yasa suke ce min na shanye shi. Ladabi da biyayya ya zama shine tsafi? Ni da ko hanyar zuwa gun boka ban sani ba, mai ya haɗa ni da tsafi? Jin motsin kamar Mahmud yana shigowa ya sa ta yi sauri ta goge hawayen, amma lokaci ya ƙure dan ya ganta. Ta sakar mishi murmushi tare da faɗin, har ta wuce? Ya kafa mata ido tare da faɗin, Salma, kukan mai kike yi? Ta ce, babu komai ɗaya. Ya ce, kar ki min ƙarya, ban san ki da hakan ba, ki yi haƙuri Salma, na san abin da mama take miki ne yake. Ta yi sauri ta toshe mai baki tare da faɗin, ɗaya mai kake faɗa haka? Mama ta isa ta ce komai a kaina, kuma ta isa ta min kowane irin abu, dan a matsayin uwa nake kallonta. Kaga mahaifiya tana da ikon ta yi ma yaranta faɗa babu mai cewa komai. Kuma wani irin son Salma ya ji yana shigar shi. Tabbas Salma, samun mace mai irin halinki sai an tona. Ta yi ɗan murmushi tare da faɗin, tashi mu je in taya ka ɗiban kayan nan ka kai ma ƙanwata. Ya janyo ta jikin shi tare da faɗin, no, ki zauna, zan sa a ɗiba a kai. Nan suka shiga faranta ma juna rai. Wai waye Mahmud? Mahmud Alhassan ya taso cikin gata, kasancewar shi ne ɗa guda ɗaya wajen iyayen shi. Duk wanda mahaifiyar shi ta haifa sai su koma, shi ne kawai ya rayu, babu wani abu da ya nema ya rasa. Mahaifin shi tsohon minista ne na agriculture, sai da ya yi shekara 8 a kai sannan aka canza wani. Ya koma kasuwanci, ya tara dukiya wanda shi kanshi bai san adadinta ba. Ya rasu a lokacin Mahmud yana shekara 23 a duniya. Ya yi ɗan gajeren jinya, gaba ɗaya komai na dukiyar shi ya koma hannun Mahmud da mahaifiyar shi, wanda suka sa wasu suna kula da wasu aikin kasuwancin. Mahmud ya koma kamfani ɗin ƙera motoci wanda yake garin Abuja. Lokaci kaɗan Mahmud ya yi suna kamar mahaifin shi. Ya haɗu da Salma a garin Katsina lokacin ya je bikin wani abokin shi, dan suka ƙulla soyayya. Abin da ya burge shi da ita kunyanta da addininta, dan a lokacin da ya fara nuna yana son ta, ta ce ya je ya fara ganin iyayenta kafin ya fara mata magana. Aiko a nan Ya ce ya samu matar aure. Kafin ya bar Katsina sai da ya je gidan Salma ya gabatar da kanshi, kuma iyayenta mutanen kirki ne. Mahaifin Salma yana da rufin asiri, ya yaba da hankalin Mahmud sosai, ya yi na'am da shi, ya ce ya bashi izini in sun daidaita to shikenan. Nan Mahmud ya yi godiya ya bashi kuɗi, ya ki amsa, ya ce ba zai amsa ba, baya son haka. Babu yanda Mahmud bai yi ba, ya ki amsa. Tun daga lokacin Mahmud ya fara zaryan zuwa Katsina wajen Salma, har mahaifiyar shi ta ce wai mai yake yawan zuwa yi Katsina ne? Nan ya so zaƙe ya ce wajen Salma. Ta ce wace ce Salma kuma? Dan ya bata labari. Ta ce waye babanta? Ya ce sunan shi Alhaji Muhammad, yana da mata ɗaya, yara biyu, Salma da Hauwa. Nan Hajiya Binta ta ce me aikin shi? Ya ce yana dai da rufin asiri, tsohon ma'aikacin gwamnati ne. Ta taɓa baki tare da faɗin wannan maganar ka barta Mahmud, ka nemi daidai kai kaji. Abin da mahaifiyar shi ta faɗa bai mishi daɗi ba, domin ita ta nuna 'yar masu kuɗi take so ba tarbiyya ba. Ya ce mama Salma tana da tarbiyya sai yasa nake son ta. Ta nuna mai sam ya bar maganan. Ganin ta ƙi na'am, ya je ya sami wani yayanta wanda suke uba ɗaya ya faɗa mishi. Nan ya zo ya mata nasiya akan ta ji tsoron Allah, arziki da talauci duk na Allah ne. Ko ita lokacin da mijinta ya aure ta suna da arziki ne? Babu shiri. Ta ce babu komai, su yi duk abin da ya dace. Kaf 'yan gidan su Hajiya Binta suna tsoron Haruna, shine babba, yayin da gaba ɗaya danginta suke girmama ta don tana da kuɗi, shine kawai yake gaya mata magana ya zauna lafiya. Mahaifinsu matan shi uku, Jamila tana da yara uku, Haruna, Shamsu, Rabi, sai Aisha ita ce ta biyu, tana da ɗiya ɗaya, Fatima Binta, sai Larai ita ce ta uku, tana da yara biyu, Zaliha, Habiba. Lokacin da Mahmud ya dawo ta mishi ta ce sai ka je ka aure ta tunda har karata ka kai. Dan ya fara bata haƙuri da rarrashi, ta ce babu komai. Dan aka yi komai aka ɗaura aure, amma ba tare da son Hajiya Binta ba, kawai dai ta yi shiru ne dan ta faranta ma ɗanta. Wani katon gida ya gyara da yake mai tama a nan suka tare. Salma tana da haƙuri, dangin Mahmud sun sha zuwa su yi ta mata habaici da zage-zage, musamman Hajiya Raliya da ‘yarta Fauziya, suna yi ne kawai don su faranta ma Hajiya Binta, yayin da Zaliha babu komai zuciyarta sai tsanan Hajiya Binta dan tana da arziki wanda take ganin ita ta dace da shi. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ci ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Shin auren Mahmud da Fauziya na yiwuwa ko kuma baya yiwuwa? Idan ya yiwu, ya Salma za ta yi? Duk ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Mun gode.